Ya inganta, manzo Allah ya ce duk wanda kaga yayi kallo nau'in abubuwan, annabi ya ce mazinaci ne. Ana samu mazinata kana ciki. Ka ga baka more ba, wani katin kazani arne shi ya more, kai kuma kai ne da zunubin yin zina. Abin da yake mamaki da kallon kenan, ba kai da jin daɗi ba, kai da zunubin zina. Shi wani kato ne da can a America, a Ingila, a Brazil, can ne su ne top tsaye. Akwai America, su ne number one, followed by Brazil. A duk inda ake fina-finan batsan nan, ba inda suke da kamfanonuwa pornography companies masu tsada America, sai Brazil, India, su ko China ma suna da shi haka. To yanzu shi wanda ya je zina shi ya more matar da ya zina da ita, kai kuma ka zo ka kalla kuma an baka zunubin zina. To kai ne riba, kai ba kai ba an baka zunubi. Maza da ya ce kafafuwa ma suna zina, ka taka ka je da za ka yi zina. Baki yana zina, annabi ce ka sumbanci matar da ba matarka ba. Manzo Allah ya ce zuciya tana rayawa, tana rayawa, amma babban zina babba, manzo Allah ya ce daga nan farji zai gaskata ko ya karyata. Shi yasa idan mutum ya fara kallo daga nan zai ce bari ya practicing. Wallahi tallahi yadda na tsaya na karanci wannan abu sosai ko saboda yadda na ga ya zama bala'i. Duk wani mai suna da ɗabi'a a nan daga maza har mata, ina faɗin abu za su gane. Duk lokacin da mutum ya saba da kallon wannan abun, bari ku ji. Wanda zai nuna sha'awa shi ne wanda ma ba wanda ma tsakanin shi babu aure. Kai a kowane na sani, saboda wannan abin ya riga ya zama masa jiki, idan ya ga uwarsa suna zaune da uwarsa ta buɗe cinya, sai ya fara sha'awar ina ma ya hau uwarsa. Kuma gani bala'i ne sosai. Akwai wani wanda da ya same ni cewa, malam, idan garin Allah ya waye ban kalli burku da kai na ciwo yake. Na ce sai na wayar da ya nuna mun Android, na ce je ka saida ta, je ka saida ta. Ya je sai da wayar, ya sayi irin waya mai hotuna ɗin nan, normal waya. Da ya siya ya kasa haƙuri, ranar da ya bar wayarsa babba kasa bacci yayi, ya kasa bacci saboda wani iya kalla ba. Akwai mutumin da baya iya biya matarsa buƙata don abin ya riga ya shiga cikin zuciyarsa. Wallahi ba zai iya tarawa da matar shi ba sai idan ya kalli fim sha'awar shi take tashi. Idan bai kalli fim ba, sha'awar shi ma ba za ta iya tashi ba. Allah ka tsare mu ya hayyu ya qayyum. Imam Shawkani a cikin Faidul Qadir, Imam Al-Munawi da littafin Faidul Qadir juz'i na 2 shafi 246, yake cewa akwai da suke kafa hujja da wannan hadisi da muka ambata na cewa Allah ya rubuta dan adam kasansa na zina, wai sai dole ne sai ya yi tunda Allah ya rubuta dan adam. Munawi ya ce hadisi ne ba a fahimce shi ba. Abinda manzo Allah yake nufi shine ido, kafa, hannu, baki. Yace wayannan su ne alhawas ashahawiyya, wayannan gaɓoɓin su ne gaɓoɓi na sha'awa masu ƙarfi a jikin ɗan adam. Da haka ɗan adam duk lokacin da zai yi wani abu na sha'awa, wayannan gaɓoɓin they are more active than kowace gaba a jikinsa. Shi yasa ɗan adam, shi yasa manzo Allah da ya kira da sai wannan gaɓoɓin sun fi kowace gaba zama very active. Shi yasa manzo Allah ya kira wannan gaɓoɓin, ba wai annabi na cewa wai dole sai ka yi da ido, dole sai ka yi da manzo Allah ya ce ɗan adam Allah ya rubuta mashi kasan shi na zina, dole sai yayi, babu makawa. Ba annabi na cewa ka je kalli burufin ba ne. Abinda Munawi yake, abin da ake nufi shine wa'annan gaɓoɓin su ne wanda ne a active a babu sha'awa a jikin ɗan adam. Kuma kowa ya sani a nan, idan ka kalla za ka ji daɗi, in ka taɓa mace za ka ji daɗi, kun gaisa za ka ji daɗi, da kafa ka taɓa ta za ka ji daɗi, ka sumbaci da kiss za ka ji daɗi, za ka ji daɗi. Shi ne abin da manzo Allah yake nufi. Waye ne yake sai ta mace ji daɗi zai samu bayan sai goga mata? Ai yana matuƙar wahala. Waye zai buga mata kai? Waye zai buga mata gwiwa? Wayannan gaɓoɓin su ne gaɓoɓin da suke zama very active a babu sha'awa a cikin ɗan. Shi yasa manzo Allah ya kira su a hadisi. Shi yasa akwai hadisin da ke Abi Dawud, hadisi na 2152, yana Ahmad hadisi na 8508. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al yadani tazniyan wal aynani tazniyan. Manzo Allah ya ce hannaye na zina kuma idanuwan dan adam ma na yin zina. Ba wai sai ka je ka yi zina da mace da al'aurar ka ne kai zina ba, da ido ka Allah ka yi zina, in ji ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a cikin suratul Isra manzo Allah da ya riga ya san idan mutum ya ɗauki wannan layin, ya ɗauki dead zone, red line ya bi, red line ya bi, ya bar layi ja inda ba a san zuwa, jan layi ya ɗauka. Shi yasa manzo Allah masarki cikin suratul Isra aya 32 Allah ya ce wala taqrabu zina. Allah ya ce kada ma ku je kusa da abin da nake zuwa ga zina. Me yasa? Sai Allah ya ce innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce saboda mummunan aiki ne, mummunan tafarki ne, alfasha ce. Wani ya aure wata mata yar iska, ya aure ta karuwa karuwa, Dama tana layi tana zina zinanta, shi ma kuma dama dan iska ne. Kasan Allah ya ce azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika. Da ya aure ta yana wai shi zai Allah wayo, ya je islamiyya ya ce a nema masa da Allah yarinya ta kowa zama ya kirki. Malamin islamiyya ya tace ya tace ya tace ya tace ya tace ya bashi. Da ya zo ranar farko zai tara da matar shi, sai ya same ta ba virgin girl ba, sai ya same ta ba mace ba. Sai ya ce mata, ke ya haka? Ta ce me? Sai ya ce ban same ki ya mace ba. Ta ce to kai ya aka ka sani in har baka taɓa yin zinan ba ya kasancewa. Ko kuna ganewa? Kar ka yaudari kanka. Idan kana ganin za ka dinga wannan kallace-kallacen, ka yi tsammanin Allah haɗa ka da clean game, ko ke ma kina wannan aiki tsammanin Allah haɗa ki da clean guy. Kar ki yaudari kanki, kar ka yaudari kanka, ka tuba ka daina. Shine ko alaƙa tsakaninka da Ubangiji. Sai ka gama yawace yawacen ka, ka gama kallace kallacen ka, yadda ka samu wani tafi ka san website. Akwai top website ai, top website guda biyar. Wani ya haddace su a kansa. Wani ya zo min muna magana akan wannan ɗabi'a, ya ce abin ya gagara denawa. Na sai yi wasu na ne website ne? Ya ce mun ta malam ai manyan manyan guda biyar ne. Na ce masa to da ina yi bincike na abu sosai. Akwai Brazzers, akwai Anysex, akwai XXXL, akwai wane ne, akwai ya dinga lissafin mu. Na ce su kawai abin haka riƙe su kamar fatiya. Ya ce wallahi malam abin ne ya zama mun jiki ne kawai. Dan a caɓa ne, in yana a caɓa idan sha'awar ta motsa sai ya yi fakin ɗin mashin ɗin, sai ya shiga gindin bishiya ya kunna wai sai ya kalla sai ya ci gaba da aiki. In ba haka ba zai yi aiki ba. Kuma na gane wannan masifar? Kai turawan da suke yin abin, akwai wanda suka tuba yi, akwai wanda sun yi wannan harkar karuwancin a da sun daina, akwai da suka yi rubuce-rubuce da yawa akan effect na pornography addiction. Akwai da na ga gidanta a YouTube, tsohuwar karuwa ce, tsohuwar prostitute, ta yi wannan aikin. Take cewa babu abin da yake auren kwakwalwar mutum ya aure gagara bari sai an haɗa da roƙon Allah da kyar da kyar da kyar da kyar irin kallon fina-finan pornography. Aka ce mai tambayar ta interview din a CNN take ta a BBC English, take cewa to ke aka kika fara wannan harkar mata pornography har kika zama porn star? Ta ce na fara ne daga kallo, daga kallo na fara zama porn star. Kaga da farko shine kallo, daga nan zama porn star. Yana da illoli ko su wasu guda 15. Na farko shine wannan abin kaba'ir zunub ne. Idan kana neman abin da ake kaba'ir zunub shine muhlikat, wanda suna yi halaka da dan adam. In dai kana yin wannan aikin kana ka ɗauki hanyar halaka. Kuma alwalarka da sallarka da azuminka ba zai kankare ma zunubinsu ba sai ka tuba tuba, ka yi kuka, ka tuba tawbatan nasuha, ka koma ga Allah, sannan Allah ya yafe maka. Sannan duk mutumin da yake wannan aikin, wallahi duk wanda ya san yana yi a nan, wallahi ya sa nake faɗa gaskiya ne, wallahi yana gadon ma kaskanci a rayuwa. Ba wanda zai gane me yasa kake kaskantuwa a rayuwa, kaga komai ka sa a gaba sai ka ci baya, komai ka sa a gaba za ka yi cin nasara ba. Nan ne matsalar, yana gadar da kaskanci saboda ya jawo mutum fushin Allah. Sannan yana lalata jiki. Duk ne wannan ɗabi'ar zan faɗi wasu cututtuka sai dai ya ce ba zai faɗa ba, amma yana da su. Idan mutum ya zama addicted to pornography, za ka samu yana da matsalar migraine, ciwon kai gefe guda, saboda hormone na sha'awa da yake tasowa a jikinsa wanda ba inda zai biya shi. Sannan abu na biyu shi yana gane da ciwon dubura, yana gane da ciwon dubura, saboda kana kallo gaban ka tashi ya tsaya awa ɗaya, awa biyu, awa kana kallo gaban ka tsaye, sha'awa ka bata kwanta ba. Lokacin da gaban ka ya tashi, ai jijiyoyin al'aurar ka, jijiyoyin duburar ka ɗaurewa suke su ma. Da yana jawo ciwon dubura, yana jawo ciwon baya, yana jawo matsala a gaban mutum, yana jawo mutum ya dinga jin shi very weak. Idan ka duk wanda ya kalli wannan abin da safe awa ɗaya na kallo, idan ya wuni za ka ji shi very weak. Kusan bala'i wannan abu, wallahi duk wanda bai yin wannan abin ma ya tambayi mai yi ji abin da zan faɗa, wallahi gaskiya ne. Idan ka kalli abu yanzu, idan wannan taron da muka yi muka tashi, zai yi wuya a wuni ka tuno shi, sai idan magana ta taso sai ka tuna shi faɗa zan yi taro ma a auditorium ɗinmu. Amma mai kallon fina-finan blue films bai tashi tunawa da abin da ya kalla, wallahi sai ya shiga sallah. Idan yanzu na kalli blue film misali, ba zan tashi tuno da style da na kalla ba, sai na zo na kabbara na fara sallah, wallahi mutum abin sai yake zuwa mun gaba na min gizo. Duk mai kallon blue film ya san wannan. Wannan shine masifarsa. Sai shi dan ne yake kafa maka tarko da wannan. Sannan duk yadda kake da ƙwaƙwalwa kake da ilimi, zai dinga ja maka yawan mantuwa. A wani cikin magabata, wata rana yana karantar da ɗalibansa, Sai wata bayar Allah ta zo wucewa ta gaban, sai yana karanta da almajirai, kawai sai doguwar rigarta a baya sai ta daga, sai ya kalli ƙaurinta. Juyawa ya yi fa, tsautsayi ya sa ya kalli ƙaurin mace, iska ta daga, yana kan ɗaliban sai ya shiru. Suka ce aka maka lafiya? Ya ce wallahi ƙaurin wannan yare da na kalla matsaloli guda 50 a kaina yanzu na nemi suna rasa. Kun san matsalar mutum dulanci yanzu, kaga mutum ya zo school of nursing withdraw, Ramat withdraw, university withdraw, ya gama da pass yana ta alhamdulillah, ni dai tun da ni na rasa na riga na gama nan, dama ni ba na sha'awar aikin gwamnati, aure zan yi in koma gidan mijina, kicin ibada, aure ibada, sharar ɗaki ibada. Ƙarya ne, don ta gama da pass. Dole ce kuma wallahi sanadiyan kallon nan ne. Maza ma haka. Qur'ani kaga yanzu rate of yanayin haddan mu a cikin samari yayi rauni. Kafin ka ji an ce saurayi mai shekara 30 ya fara karatu Qur'ani, ya haddace Qur'ani, shekara nawa? Ba za ka samu ba. Yara ƙanana da ba su zuwa wannan matakin ba su da Qur'ani. Yanzu ana gaya mu wanda ya yana da shekara 25 ya haddace Qur'ani, a raba mu hannun gani. Kallace kallacen mu a makaranta, wata ta ɗan buɗe gyalanta, ta ɗan buɗe nononta, ka kalla, zuwa mazaunanta ka kalla, hannunta dantsanta ka kalla, ka ɗan buɗe wayarka ka kalla, ka shiga YouTube ka kalla, ka shiga Likee ka kalla, TikTok ka kalla, ina ta ina za ka yi hadda? Kai waye za ka Allah waye? Wallahi yana da gaskiya abin da yake gane da wani ƙwaƙwalwa. Idan mutum yana da aure yana da wannan matsalar, yana hana shi jin daɗin aure tsakaninsa da matarsa. Jin mai aure ya san wannan matsalar shi ne duk abin da yake gani a guri fimi zai so matar shi ta masa sauƙi da sai yana so ki sha mun gabana. Ga admin namu na WhatsApp, akwai da muke wani ba tambaye ba kan shirin gaba ba, kullum ya samu tambaya akan wannan.
Assalam.
Ya matsayin mutum miji ya sha gaban matarsa, matar sha gaban mijinta. Da a ina ake wannan tambayoyi ba sai aka waye da wa'annan kallace kallacen ba. Akwai matar da muka yi chat da ita a Kano, auren ya ma mutu, wai sai ta sha gaban mijinta. Shi ta kuma tace ta yi tambaya an ce mata haram ne, ya ce in dai ba tana shan gaban shi ba sai dai kawai a kashe auren. Wannan ne purpose na mutuwar auren su. A ina ya kalla ba a blue film ba? Sannan za ka suna wasu crazy styles. Akwai crazy styles, ka ga wani style ɗin da ba zai yiwu a ce kai za ka iya yi ba, matarka ba za ta iya ba. Ka ga wani abu, mace an ɗaure ta a cikin wani ƙarfe, an ɗaure mace a cikin wani menene. Ka zo ka ce matarka sai ta ma irin wannan crazy styles, ita kuma ba za ta iya ba. Wa'yancan ɗin ma da kake ga suna yi wani abu fiction. Idan matarka ta kasa wannan sai zama bala'i, ka ce sai ka sake ta, ba za ka yi zama da ita ba. Kuna ganewa? In kana da aure ma sai ya kashe maka aure, saboda matarka ba ta iya gamsar da kai ba. Akwai wani Allah da muka yi kisa shi da matarsa, wai asalin faɗan shi ne idan yana tarawa da ita baya ji tana kuka irin kukan da yan pornography suke yi, wannan kukan mun jin daɗi din baya ji tana yi. Ta ce to ita ba ta san kukan me za ta yi ba, ta san wani ƙara me za ta yi ba. Yayin ta kwatanta mata yadda za ta yi, ta kasa ganewa saboda ta ba layin ba ta gani ba. Wannan ne fa rigimar auren har kes ya zo gabana. Ta ce malam, mijina na kasa gamsar da shi, komai na masa sai ce ban iya ba, komai na masa ya ce ba haka ba, komai na masa ya ce ba daidai ba, komai na masa ya ce kaza. Na ce yin kira mun shi. Da ya zo ta mun bayani, ya ce malam haka ne, ya ce haka ne. Na ce lala bai Allah dan fito jiki jira ni. Na ce lala mita one on one, wasu da sirrantawa farar farilla ne.
Na'am.
Ai sirru da sirrantawa farar farilla ne. Na ce kana dan kalle kallon nan ko? Na ce kar ka koyi koyi kawai. Ya ce ma yana ɗan tabari kaɗan kaɗan hakan na ba da yawa ko. Ya ce wannan shi hana ka zama aure da matarka lafiya, kai haƙuri ka daina. Su da kake ganin suna yi akwai abin da kawai da fim ake yi, kamar fim yake da kake kallo yayi, ka gana wata soyayya kamar a aljanna, kai sai kuma kace yar Najeriya suna wani wannan soyayya ta ina matan mu wannan su ma irin soyayya da Sridevi take yi, soyayya da Kareena Kapoor take yi, ta ina wala mun jin ba ba zai taɓa yiwuwa ba. Su ma a fim ne a wajen ba zai yi ba. To malamai suka ce wannan daga cikin matsalar da yake jawo lalacewar aure tsakaninmu. Sai yana kawo rashin yadda tsakanin ma'aurata. Wannan kar ka je da nisa, duk wanda kuke da aure a nan, mijinta yana wannan kallace kallacen, duk lokacin da ya ga tana browsing hankalinsa yana kan me take dubawa, yana zargin ko dai abin da yake kallo ita ma shi take kallo.
Na'am. Mm.
Idan tana groups na mata na WhatsApp, yana bibiyar me ake turawa a groups. Shi saboda a tsarge yake sai yake zargin ta ita ma me shi take kallo. Daga ran da matarsa ta masa wani style da tunaninta ne kawai ya faɗa mata, sai fara zargin a ina kika ga wannan style ɗin.
Mm.
Akwai da ya zargi mijinta matarsa da zina akan wannan. Muka yi kesin, ta masa wani style da bai taɓa yi ba, sai ya ce mata bai yadda ba, a ina ta ga wannan, a ina ta san ana irin wannan style ɗin? Ta ce kawai ina zaune wallahi fikira ta ta gaya mu. Su ma ba da haka ba ne.
Rigima, rigima, rigima fa ya ce wai san bai da wani ya zina ita in ba haka ba shi shekara su da aure ba su taɓa irin wannan abun ba, sai yanzu ta fara masa. In ba haka ba ina sai ya yana kawo rashin yadda, duk abin da kake zaka na tsammanin ma wani shi yake yi. Yana jawo sul khatima, baka san shi zaka mutu ba. Zai yi ka kunna kana cikin kallon Allah ya zara rayuwarka. Ina ruwan Allah kuma? Kana cikin kallon fa kai sai mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauki ranka, shikenan ka mutu kana kallo, za ta tashe kana kallo. Manzo Allah ya ce kullu ayyuba kullu abdin ala ma mata alaihi. Duk abin da ka mutu kana ya kai za ta tashe ka gobe kiyama. Dan Allah yanzu ka riƙa tashe kana sallah, tashe kana kallon blue film, ina ribarka? Me za ka ce wa Allah? Sannan idan ka zama kai baka da aiki, kun buɗe groups, kai ne mai turawa, to sai ka tuba, ka tuba bala'i ya ki barinka. Akwai wata mata Julius wani abu, tana Amurka, ta zama preacher yanzu a church a New York. Preacher ce yanzu a addinin Kiristanci a New York, amma da tsohuwar pastor ce. An tambaye ta aka ce wai me ya fi damun ki a rayuwarki, a duk rayuwarki? Ta ce abin da ya fi damuna a rayuwa shine videos ina da suke online da ba zai yi a goge su ba, gashi na tuya na preacher a church. Yanzu kaga zai yi ka dinga tura wasu fina-finai kuna kallo tare a groups na WhatsApp ko a ina ko a private din shi kana turawa, kai sai ka tuba ka daina, shi kuma abin da yake kallo kana nan kana ɗaukan zunubi. Saboda me yasa manzo Allah yake cewa man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ili? Haka man dalla ala sharri ma, duk lokacin da kai aikin sharri to zunubin ka yana binka. Duk wanda ya bar abu dan Allah, Allah zai kama shi mafita. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar irin wannan aikace aikacen dan Allah, wallahi Allah zai kama maka mafita. Arziki Allah zai azurta ka da arziki. Da idan ba ka da kuɗin da za ka yi aure, to Allah sai ya ba ka kuɗin da za ka yi aure. Fatan ku shine Allah ya mana ku duka.
Amin.
Okay. Wato shi da third on the line ko an gaya mun matan School of Nursing da mazan School of Nursing ba sa son aure. Shi ne dama topic namu na uku za mu tattauna. In mun gama da wannan, akwai magana akan zina, akwai magana akan rashin son aure. An ce mun duk ba sa son aure. To kai ka san wannan ba gaskiya ba ne. Okay, ya tabbata kenan. To ni sai ka kai sai suka gaya mun cewa ba sa son aure ne. Ko gaskiya ne kenan? Allah mai iko. Ku yi clarifying min wannan abun mana. Kuna son aure? A to wayannan ba ɗin waje ne, ba na School of Nursing ba ne. Duk na gane fuskokin. Kuna son aure? Ke ya tabbata kenan. Ba akwai ba a son aure, maza kuma lack of responsibility, ba sa son responsibility. To za mu tattauna kai. Sha'awar yan mintuna kaɗan da za ka yi yana iya gadon maka fishin Allah. Za ka yi saba wa Allah na minti 5, 6, 7, 8, 9, 10, ya gadon maka fishin Allah. Likitoci na zamani suka ce babu wani diagnosis, babu wani hanya, babu wani magani, babu wata hanya da ake iya bi idan mutum ya zama addicted to pornography. Babu wata hanya da za a iya bi wajen wanke masa ƙwaƙwalwa. In dai mutum ya riga ya auri wannan abu, kawai Allah ne yake iya taro shi, sai tuba da tsoron Allah. Sannan yana affecting brain psychologically. Duk wanda yake da wani ɗabi'a za ka samu ran da yawan nan kallace kallacen zai wuce cikin bakin ciki. Za ka mutum aka yana jin haushi, kamar mazinaci ne ai da ya gama zina. Manzo Allah ya ce lokacin da yake zina zai yana jin daɗi, amma daga ya gama to zai ji wani bakin ciki a ransa. Haka shi ma kallon yake. Lokacin da kake kallon kai ba mu'mini ba ne. Manzo Allah ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Dukkan mazinaci kowane ɓangaren zina kake yi, lokacin da kake, manzo Allah ya ce kai ba mu'mini ba ne. A wata ruwaya manzo Allah ya ce za a cire imanin ka ne a ajiye shi a sama kamar ga girgiji a kanka, sai ka gama kallon naka sai a miyar maka. Ibn Taymiyya ya ce in zai koma ko baya koma duka.
No.
Haka sabon da kuma ya fassara, idan an cire maka imanin 100%, in za a maida ma bayan ka gama kallon sai a maida maka 70, 60, 50%. Can sai ka ji an ma kana son kalla, an ja ma kana son kalla, an ja haka, daga nan zuciyarka sai ta lalace ta zama baka irin. Shi yasa Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Dan kadan ka fara kallo abin sai ya zo ya dishashe ma zuciyarka, zuciyarka ba irin ya zama baka dawo za ka ji daɗi ba. Wata illa, wallahi mata ku gode wa Allah da Allah ya ku mata. Duk namijin da ya saba kallon wannan abun ba, shi bai kallon mace a matsayin wata aba mai yancin kanta. Duk mace a duniya kallon ta kamar sex object ce kawai. Duk wanda ya saba kallon pornography ya san me nake faɗa. Duk wanda yake kallon mace ba, da uwarsa, da ƙanwarsa, da yarsa, da innansa, da gwaggwansa, da yarsa, Duk yana kallon su a matsayin kamar ba su da wani amfani a duniya illa kawai ya biya buƙata da su. Duk mai wannan ɗabi'ar shine kallon da yake mace, bai kallon ta a matsayin wata aba of integrity, wata aba mai daraja mai kima da ya kamata a ce an mutunta ta ko da ba saduwa ba. Amma shi na ganin kawai mace kamar an yi ta ne kawai don ya dinga saduwa da ita. Sannan yana lalata jiki kamar na faɗa. An taɓa Makano Zaini a cikin Alhalal wal Haram, littafin sa, shafin 354, aka ce masa wai a matsayin kana irin wayannan hotunan da fina-finan ne? Ya ce wannan abin mutane da yawa sun yi sakaci da shi, da yawa mutane sun yi wasa da shi, sakaci da shi. Ya ce amma kuma sai dai duk illarsa shine duk mutumin da ya fara kallon mace bi wasita da wani abu a waya ne, a kwamfuta ne, a hotuna ne, ya ce Usaimin ce in ya fara kallo, tun yana kallo a pictures, ya ce zai so ya gani a zahiri, zai so ya gani a zahiri. Ya ce daga ya so ya ga yadda jikin mace yake a zahiri, ya ce daga nan kuma abin da zai faru Allah ne ya sani, kawai zina ce za ta faru. Kai Usaimin yake cewa ka bar duk waɗannan abubuwan ma, ya ce ka kaddar cewa datar da yake amfani da shi, ya ce inna min hadhihi mujallat ma yudammiru al-akhlaq wal aqaid. Ya ce kallon wayannan fina-finan yana lalata ɗabi'un musulmai, yana ɓata musu aƙidar su ta addini. Za ka samu mutum yanzu yana da fans a porn stars, yana son wata porn star, yana son wani gaye a pornography, yana son wani gaye porn star. San da yake masa ya fi san da yake wa annabi, ya fi san da yake wa sahabban annabi, ya fi san da yake wa iyayensa. Wallahi, wallahi. Me yasa? Daga kallon ne kawai ya zama yarinyar yan Najeriya, Elizabeth, yar Najeriya ce wadda tana samun dala a kowane wata a pornography, tana samun dala 300. Yar Najeriya ce, ga ta nan yar Ekiti ne ko ina, yar Najeriya ce. Rayuwarta da kanta take, duk wanda suka karanta history ta ai sun gani cewa take ko da tana samun wannan kuɗin da a stars da ke aiki a da ke Najeriya, yan Najeriya ba wanda yake samun kuɗi. Ta ce ba abin da yake damunta a rayuwa illa yadda kowa yake kyamarta. In ta ba wa iyayen kuɗi ba sa karɓa, ta ba ƴan wata kuɗi ba sa karɓa, saboda a zina take samun kuɗin. Amma gashi tana samun kuɗin. Wata an yi da ita a BBC, BBC English, Mia Khalifa. Kun san masu kallon kuma za su san ta Mia Khalifa. Na ga wata yarinya mai fararen gugula, take cewa ko da tana da fans, ko da tana da followers, ko da tana da abin nan, ta ce amma abin da yake damunta a rayuwa shine yadda ta ga former porn stars suna regretting for what they are doing at their younger ages. Lokacin da suke kanana, abin da suke sun girma ya dame su. Ba za ki samu wanda zai aure ki ba. STDs ne suke kashe mata. Akwai yarinyar da tsautsayi ya same ta, ta shiga porn industry, wata ta biyu da shiga ta samu wani cuta STD, shine sanadiyar mutuwarta. Wata ta biyu ta kuɗin ma bata mora ba. Idan suna samun kuɗi, kai da kallon ne kake samu? Wannan datar da kake wasting, datar da kake kallo ɗin nan, ka siya 1 gig, ka siya 2 gig, 3 gig a sati ɗaya, a kwana 3, a kwana 4 ka karar da shi. Wallahi kar ka manta Allah zai tambaye mu gobe kiyama idan a mali, saboda data ta kuɗi ce ko ba kuɗi ba ce? Yanzu idan zan siya data 1 gig zan siya 1000, ko 1.5 gig zan siya 1000 misali. Ai kuɗi na ne zama data. Daidai yake da ɗan sigari ya kunna wa kuɗin shi wuta, daidai yake da kai ma ka sa kuɗinka kana siyan pornography da kuɗinka. Kuma wani abu da yake bada mamaki shine muna taimaka musu ne fa wajen yaɗa ɓarnar. A datas da muke siya ma MTN, Zain, Glo da kowane layi, su kamfanonuwan da muke sacin abin ai suna da shi a ciki. Ko ka ɗaura kawai shi ne kake sacin MTN kawai suke ɗaukan datar ka, ai suna da shi a wannan abin da ake ɗauka a datar ka ake ba su percentage, da shi suke ƙara wa kamfanin nasu ƙarfi. Da ka yi a ta'awun al-ismi wal udwan, ka taimaka wa barna da yaɗa barna a doron ƙasa. Kafirai ne fa, arna ne. Arni wani abu zai koya ma? Idan ka ce za kana so koyi style ne, kana so koyi style ne, to shikenan mun ji za a koyi style. Iyayenmu da suka yi aure kafin a fara wannan iskancin suka haife mu ne, waye koya musu style ne? Akwai? Mu bar wannan. Da Allah, akuya waye koya mata style? Kare waye koya mai style? Wani zai yi aure, sai zai aure zai fara wannan ɗabi'a, ya ce yana so ya koyi style saboda shi zai yi aure. Waye gaya ma sai ka koya? Ke waye gaya miki sai kin koya? Dabbobi waye koya musu? Karnuka waye koya musu? Waye koya kare? Babu. Duk wata dabba da kai tana haihuwa, in banda talo-talo, kowanne da ke saduwar sa yake yi. Talo-talo ne sun koshi sai an koya mai. Amma ba sai ka koya ba. Fikirar ka yau da gobe ta ishe ka.
Malaman musulunci sun yi rubuce-rubuce kan yadda za ka tara da matarka. Kamar da littafin Ghalib Muhammad sai Sirri Nisa ta yi rubutu dogo yadda za ka tara da matarka a musulunce. Lin nisa'i faqat, malamai da suka rubuta sun yi rubuce da za ka tara da matarka a musulunce. Abu Malik mai littafin Fiqh Sunna Nisa ya yi rubuce da za ka tara da matarka a musulunce. Duk malaman da suka rubuce rubuce kan harkokin mata sun gaya maka yadda zaka tara da matarka, da wanda yake da hadari, da wanda bai da hadari, da wanda zaka yi a lokacin farkon aurenka, da wanda kaza, da wanda kaza. Duk malamai sun yi rubuce rubucen da ba sai ka kalli na tsinannu ba. Zan tattauna akan abubuwa guda uku, amma zai yi wuya. Abu na gaba, akwai tattaunawa akan matsalar zina, sannan akwai matsalar mata ba sa son aure da suke makaranta, maza kuma ba sa son ɗawainiya. Amma da wannan kuma sai ya zama an bige da wani abu, an bige da wani abu. Kun shirya mu tattauna daga nan zuwa ƙarfe 3 yamma? An shirya? Don kun shirya ku ce mun shirya. To kun kabbara ne. To wannan sai ya sake samu wani lokaci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.